Sabon ci gaba da ke jawo hankalin duniya baki ɗaya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya dakatar da shirin kai hare-hare kan muhimman cibiyoyin makamashi na ƙasar Iran. Wannan sanarwa ta zo ne a ranar Litinin bayan wasu muhimman tattaunawa da aka yi tsakanin Amurka da jami'an Tehran, wanda Trump ya bayyana a matsayin tattaunawa mai kyau kuma mai amfani. A cewar Trump, yanayin tattaunawar ya nuna alamar sassauci da fahimtar juna, wanda ya sa ya ɗauki wannan mataki na jinkirta duk wani hari da aka tsara kaiwa kan tashoshin wutar lantarki da sauran cibiyoyin makamashi na Iran. Ya ce ya bayar da umarni kai tsaye ga ma'aikatar tsaro ta Amurka da dakatar da duk wani harin soja na tsawon kwanaki 5. Wannan mataki ya zo ne bayan wani gargaɗi da ya bayar a baya, inda ya baiwa Iran wa'adin sa'o'i 48 kafin ɗaukar matakin soja. Sai dai sabbin tattaunawar da aka yi an samu sauyin matsaya, wanda yanzu ya ba ɓangarorin damar ci gaba da tattaunawa cikin nutsuwa. Trump ya bayyana cewa wannan jinkiri ba na dindindin ba ne, domin zai dogara ne da yadda tattaunawar za ta kasance a cikin kwanaki masu zuwa. Idan aka samu ci gaba mai kyau, ana iya ci gaba da zaman lafiya, amma idan aka samu akasin haka, akwai yiwuwar a dawo kan matakan da aka dakatar. A gefe guda kuma, wannan mataki na Trump ya jawo ra'ayi mabambanta daga masana harkokin siyasa da tsaro a duniya. Wasu na ganin wannan dama ce ta rage tashin hankali tsakanin Amurka da Iran, yayin da wasu ke ganin wata dabara ce ta siyasa domin cimma wasu manufofi na daban. Har yanzu dai ba a bayyana cikakken abin da aka tattauna tsakanin ɓangarorin ba, amma ana sa ran ci gaba da ganawa a cikin wannan mako. Masu lura da al'amuran duniya na ci gaba da bibiyar wannan lamari domin ganin wannan jinkiri ko zai kai ga zaman lafiya ko kuma zai zama wani mataki na wucin gadi kawai. Duniya na kallon wannan lamari da matuƙar hankali, saboda duk wani rikici tsakanin Amurka da Iran na da tasiri mai girma ga tsaron duniya da tattalin arziki. A yanzu dai an ɗan samu sauƙin tashin hankali, amma tambayar da ke zuciyar mutane ita ce: shin wannan zaman tattaunawa zai haifar da daidaito na dindindin, ko kuwa wani sabon rikici ne ke tafe? Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.